Dama dai ina da ɗan magana kaɗan da nake son yi a kan matsalan 'yan uwanmu na Falasɗin. Kada mu raina ƙarfin addu'a. Addu'a shine makamin mu'mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a taɓa nasara a wani jihadi ko yaƙi ko kowane abu da aka yi da shi sallallahu alaihi wasallam ba, face addu'a ne dalilin wannan nasara. Ko? Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Ko? Dan haka yan uwa, don Allah, don Allah a kassafa addu'a. Mu yawaita addu'a a lokutan da muke zaton amsawan Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin da za mu iya waɗannan ‘yan uwan namu fiye da addu'an nan. Mu yawaita addu'a gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo masu ɗauki. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo masu faraj. Mun sani wannan abin gajiyawanmu ne a matsayinmu na al'ummar musulmi gaba ɗaya. Duka abin da yake faruwan nan a raunin al'ummar musulmi ne ya haifar da shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon musulmi ne lokacin da suke tsaye akan wato abin da ya yi masu umarni. Su ne jundana, wa inna jundana lahumul ghalibuna ɗin nan da Allah ya faɗa, to baka zama jundana sai in ka tsaya inda hududillahi amran wa nahyan. Amma in ba haka ba, baka tsaya inda hududillahi ba, to shikenan sai Allah subhanahu wataala ya bar ku da as-sunanul kauniyya. Wa yafi ƙarfi, wa yafi dabara, sai ya ci gaba da azabtar da mai rauni. To lallai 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 ƙafafunmu sun zame gaba ɗayanmu a matsayinmu na al'umma daga abin da Allah subhanahu wataala yake son mu a matsayinmu na al'umma da yi da kasancewa. Ba mu son mu shiga cikin siyasan ƙasashe ko siyasun ƙasashe, ƙasa kaza ta yi kaza ko ƙasa kaza ta yi kaza. Allah subhanahu wataala shine mafi sanin uzurin mai uzuri a cikinsu. Kuma Allah shine mafi sanin abin da mutane suke yi, don ba dole abin da siyasun ƙasashe suke yi a bayyane ba dole ya zama kuma shi suke yi a ɓoye ba. Zai yi a bayyane su bayyana rashin tahaluf, a ɓoye kuma suna taimako, Allahu alam. So ba mu san wannan ba, ba mu san kutsa cikin shi, kuma ba ma lokacin tuhan ba ne. In har da wanda zaka tuhuma a wannan lokacin shine kanka. So da haka ɗan uwa, don Allah mu tsananta addu'a, mu tsananta addu'a ga waɗannan ‘yan uwa namu, mu riƙa jin cewa abin da yake faruwa da su da mu yake faruwa, mu riƙa jin da mu yake faruwa. Suna cikin tashin hankali mai girma ƙwarai da gaske, kuma ba a kashe su don komai. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz hamid. Ba wani dalili sai wannan musulmi ne, shine kaɗai dalili kawai. Musulmin ma har da yaro wanda yake musuluncin fitra kaɗai yake ciki, har da jariri wanda bai san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya lattafa mana, Allah ya lattafa mana, Allah mun tuba, gajiyawan mu ne, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya ɗauke wa ƴan uwanmu wannan bala'in. Allah Ubangiji ya taɓa zukatan a waɗanda suke muhayidun, watan ba su ɗauki mataki ba, ba su ɗauki matsaya ba a cikin wannan fitinan da intisar ga ‘yan uwanmu a Falasɗin. Daga cikin manyan kurakuran da aka yi, wanda yake da alhamdulillahi a mun yi hutba ma a satin da ya gabata akan wannan matsalar, so ban so in tsawaita magana akai.
Daga cikin manyan kurakurai shine mai da faɗan cewa kaman yaƙi ne tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmi ba. Matsalar ba haka ba ne. Na'am, ana yaƙan musulmi dan musuluncinsu ne, amma wannan yaƙi yaƙi ne tsakanin azzalumi da waɗanda ake zalunta. A nan sai waɗanda ake zalunta suka zama musulmi. Don haka muke ganin cewa wajibi ne al'umma ta fahimci wannan. Rashin fahimtar wannan yana cikin abin da ya haifar da har a ƙasar nan ma aka sami wasu suka zo suna cewa suna tare da Isra'ila a cikin yaƙin ta da, wato kamar suna magana da yawun gwamnati, kamar gwamnatin Najeriya na tare da Yahudawa ko Isra'ila a cikin yaƙinta, don sun fahimci abin kawai kamar wani sira ne na addini, ko da yake kuma ba masu da haƙƙi ko a matsayin sira na addini ne. To amma gaskiya ba sira na addini kawai ba ne, ko da yake motif ɗin addini ne, amma sira ne tsakanin mai gaskiya da haƙƙi da kuma azzalumi ja'ir. Wannan azzalumi ja'ir ɗin ko da musulmi ne, to haƙƙin musulunci shine a tsaya tare da wanda aka zalunta ɗin nan. To sai kuma wannan azzalumin a yanzu ya zama addaulatu sahayoniya ne. Don haka kamar yadda muke faɗi, Yahudanci a matsayinsa na addini, addini ne kamar kowane addini. Musulunci na mu'amala da shi kamar yadda yake mu'amala da kowane addini a matsayin Yahudanci na addini. Amma a matsayin Zionism, aƙidan tadmir da ƙare dangi ga al'umman musulmi da kafa daular Isra'il ta addini da ƙarar da musulmi da ibadansu a wannan mantikan, wannan shine aƙidan waɗanda suke yaƙan waɗannan al'umman, kuma shine abin da muke nufi. Wannan ya haifar da yanzu ya kai har Kiristan da suke Gaza su ma ba su tsira daga harin waɗannan azzaluman ba. Saboda haka ‘yan uwa, don Allah a tsananta addu'a gare su, Allah subhanahu wataala ya kawo faraj, ya kawo aminci gare su, ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana ɗauki ta inda ba mu sani ba. Allah subhanahu wataala mai iko ne akan wannan. Insha Allah akwai ma tsari da aka fara na da izinin jagorori na haɗuwa a yi addu'a, domin mu a cikin tsarinmu ƙasashe da yawa suna ta tattake na nuna rashin goyon bayan wannan abin da yake faruwa. Ba mu ce bai da amfani ba, ɗaya daga cikin hanyoyi ne, domin kuma alama ce da za ta mun ga kuma tattakin nan yadda ya iya canza gwamnatoci. Saboda haka ba mu ce baya da tasiri a siyasance ba, amma maimakon tattaki wanda yake yawanci a ƙasashe irin namu yakan ƙare da tashin hankali. To maimakonsa muna ganin mu haɗu a riƙa taron addu'o'i, a riƙa haɗuwa ana addu'a ga waɗannan al'umman, shine abin da muka fi buƙata. Allah subhanahu wataala ya amshi addu'o'inmu, Allah ya yafe mana, ba dan mun cika sharuɗɗan da za a amshi addu'o'in ba, sai dai rahamarsa kawai wacce ta rigayi fushinsa. Allah ya taimake mu. Na'am, inda tambayoyi. Na'am, akramakallah. Na'am.
Karatunmu na yanzu nan da aka zo